Mun sa ido, muna nan muna jira mu ga wani matsiyaci da zai kama Baffa Hotoro. Sannan na biyu shine ba Baffa Hotoro ba ne ya fara, ko suna nufin Ɗahiru Bauchi ne kaɗai malami. Da Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, ba irin zagin da Abul Fatahi bai mai ba, ba irin zagin da bai wa Malam Jafar da Albani ba, mu ba mu kai shi ƙara ba. Ya ce malamanmu suna wuta, saboda mun san dama akwai ranar da ramuwa za ta zo, kuma ramuwan nan ba za ta yi kyau ba. To dan me lokacin da aka yi muku, ku aka yi mana, ku ba ku san mun ji zafi ba, ba ku iya hana yaran nan ba, sai yau dan Baffa Hotoro ya fito ya ce wane wane mutumin banza ne, kuma sai a ce za a kama shi? Wallahi tallahi malam, idan suka buɗe wannan kafar, to kaga kamar yadda kace mu matasan nan sun buɗe kafar da nan da shekara 50 ba za a iya rufe ta ba. Sannan duk wani malami da ya fito ita aziya, to ya sani fa duniya tana kallon sa. Shi ne ya ce da wannan mutumin kafiri a baya, shi ya ce mai mushriki, shi ya ce mai arne, shi ya ce mai dan wuta. Yau kuma ya kwanta ya mutu, ka ce Allah ya ji kansa. Dama Allah yana gafara ga kafiri? Dama Allah yana rahama ga mushriki? Dama Allah yana yin jin kai ga arne? Wannan abin tambaya ne da ya kamata su fito su amsa wa mutane. Su suka karantar da wannan, kuma suka karantar da mu cewa masu waɗannan aƙidun kafirci ne.
AMC Hausa, hasken al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Usman Hamza Albayan, wanda aka fi sani da Albayan, wanda nake zaune a nan cikin garin Abuja, kuma ɗaya daga cikin matasa na Ahlus Sunna wal Jama'a wanda suke ƙoƙari ta fuskar gwagwarmaya na addini, wanda mun taso a cikin wannan gwagwarmaya tun tasowar mu har zuwa yanzu.
Hankali ya karkata akan wasu kalamai da aka ji kayi a kafafen sada zumunta na zamani, matsayinka na matashin malami daga ɓangaren Izala, bayan rasuwar shehin malami wanda ake gani a matsayin tubali ko kuma wata fitila ce wadda za a daɗe haskenta bai dusashe ba a Najeriya da ma Afirka ta fuskar ba da gudunmawa a addinin Musulunci. Amma ga mamaki sai aka ji ka bi sahun malamai daga ɓangaren Izala da kuke da'awar Ahlus Sunna.
To alhamdulillahi Malam Shazali, a dukkanin kalaman da na yi, alhamdulillahi dukkaninsu babu kalamai da na yi wanda zaka ce zagi ne ga shi mamacin ko kuma suka ko cin mutunci. Domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana mu zagin matattu. Sai dai na yi magana akan cewa abu ne wanda yake rubuce a cikin aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, aƙidar da mu muka akanta kuma malamanmu suka koyar da mu akanta. Wato ainihin duk mutumin da yake shugaba ne daga cikin shugabanni na bid'a, jagora ne wanda ya zama jagora na kira akan bata, to abin da malamanmu suka rubuta a cikin littattafai na aƙida, irin wannan idan ya mutu ba a yin ta'aziyya da roƙa masa gafara. Wannan shine bayanan da na yi wanda suka ɗan tada hazo kuma suka jawo cece kuce a kafafen social media. To amma alhamdulillahi Malam Shazali, waɗannan bayanan da muka yi suna nan rubuce a cikin littattafanmu, wanda idan akwai buƙata za mu karanta su insha Allahu tabaraka wa ta'ala, da waɗanda malamanmu suka yi. Da haka duk malamin da ya fito da sunan aƙidar Ahlus Sunna ko dan Izala, kaji ya ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, ina tabbatar maka abin da munafunci ne. Domin wallahi tallahi aƙidar Ahlus Sunna, abin da yake rubuce a cikin littafi, babu wato ainihin yi wa babba daga cikin manya ko shugabanni ko jagorori waɗanda suke na bid'a ne, ba a yi musu ta'aziyya da roƙa musu gafara. Wannan ba a yi.
Tama ya za ka yi da shugabanninku na ƙasa da kuma shugaban majalisar malamai na Izala Dr. Ibrahim Jalo Jalingo da sauran shugabanni da suka mika ta'aziyarsu ga iyalan mamacin?
To alhamdulillahi Malam Shazali, ina jin daɗin wannan tambayar ƙwarai da gaske. Abinda shugaban majalisar malamai da sauran shugabannin Izala suka koyar da mu kuma muke akai shine la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. A gurin su muka ji wannan hadisin, kuma su suke koyar da mu cewa ba a wa kowa da'a, ba a yi wa kowa biyayya wajen saɓawa mahalicci. Kullum su suke koyar da mu wajen mu yi ƙoƙari wajen bin abin da yake shine haƙiƙanin gaskiya, mu kauce ma duk abin da yake son rai ne ko waye ya kawo shi. Wannan yasa Annabi da kansa ya taɓa naɗa shugaba da rinduna, ya ce ga shugabanku, amma da ya umarce su da abin da yake saɓon Allah ne, Suka ƙi, da suka dawo annabi ya ce da su innama ta'atu fil ma'ruf, ita da'a ana yin ta ne abin cikin abin da yake sananne. Mu Ahlus sunna, mu yan izala, abin da suka koyar da mu shine ko shugaban malamai ne ko shugaban ƙungiya ne ko ma waye ya kuskure ko ya faɗi wani abu da bai da nassi, bai da alƙur'ani da sunna, to muna bar mai wannan magana tashi ne, sai mu tsaya akan abin da yake shine daidai. Da haka mu abin da ya bayyana a nan shine shugabanni da kuma shugaban majalisar malamai abin da suka yi idan suna ganin gaskiya ne ko daidai ne, mu dai mun ce babu shi a aƙidar Ahlus sunna, to sai su kawo dalili, sai su kawo hujja. Kuma wannan ba yi musu rashin kunya ba ne, wannan mu muna bin karantarwa ne. Me dalilin da yasa su suka fito suka yi? Ta iya wata siyasa ce ta duniya ko wata alaka ne daban, amma dai dalili a Qur'ani ko a sunna babu.
Anya masu kallon ka za su yadda idan ka ce ba rashin kunya aka yi musu ba a matsayinsu na shugabanni su yi nan ko ku yi nan, me haka yake nuni?
Ba rashin kunya ba ne Malam Shazali, wannan daidai ne saboda haka ya sha faruwa a gurin magabata. Yanzu tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, kowa ya san Sayyidina Abubakar yana gaba da Umar, amma akan yi wani annabi yakan zo da wani abin ko kuma su fahimci wani abu ƙarƙashin Qur'ani ko maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar yayi nan, Umar yayi nan. Wannan ba sabon abu ba ne a addini, abu ne da dama an riga an saba yi. Kuma ai mu ma din dalili muka fito muka faɗa. Idan wannan dalilin ya inganta, ba shekarun mu za a kalla ko mu ɗaliban su wane ba ne, a'a, shi addini ana kallon hujja ne. Wannan yasa kaga irin su Abdullahi dan Mas'ud, irin su Abdullahi dan Umar, duka yara ne a majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai abin da in ya taso sai an ji daga bakin su duk da zaman su ƙananan yara.
Mm. To amma misali akwai koyarwa da kuma abubuwan da addini ya gindaya musamman ga waɗanda aka ce sun riga mu gidan gaskiya. Kamar shi wannan shehin malami ba ga hidimta alkur'ani da yi da shekarunsa yadda ya ɗauke yana hidima a wannan addini, ga tsufa, ga kuma yadda ake ganin a matsayinsa na jagora, kwatsam sai a ji kuna faɗar wasu kalamai.
Na'am. Na'am. Mm.
Ba za a iya cewa duka wannan lakcocin da kuka kawo su kun kawo su ne sai lokacin da ya aka ce ya riga mu gidan gaskiya ba. A baya me yasa ba a ji kun sa ko littattafan ko kun kawo wannan hadisan ko a karatun da kuke da a wasa kun ɗora wa duniya ba sai ran da aka ga ya faɗi tun kafin a kai shi makushewa?
Wa- Na'am, to waɗannan bayanai da ka faɗa Malam Shazali, ba na son na shiga kai tsaye cikin abin da ya shafi wato ainihin wannan bawan Allah. Na farko, kamar yadda kace ya hidimta wa addini tsawon rayuwarsa. Mu a fahimtar mu da aƙidar mu ba bai hidimta wa addinin musulunci ba, ya hidimta ma ɗariƙar Tijjaniya ne.
Kai a fahimtar ka kenan kamar da
Mu wannan eh, ya rayu ne wajen hidimta wa ɗariƙar Tijjaniya da kuma yaɗa ɗariƙar Tijjaniya, wanda aƙidar mu kuma da aƙidar duk waɗannan malaman na izala da ka kawo suka yi fatawa suka mai ta'aziyya, aƙidar mu da su duka, aƙidar Tijjaniya aƙida ce wadda take kishiyar musulunci, domin duk abin da ke Eh, ai Tijjaniya daban, addinin musulunci daban.
Kamar ya kishiyar musulunci?
Wannan kuma abin da muka faɗa haka yake, kuma haka yake akan wato ainihin a haka yake wato ainihin a littattafanmu. Da haka duk abin da
Ko za ko za ka yi wa mutane bayanin yadda suka bambanta da ɗariƙar Tijjaniya da musulunci?
Eh, na farko a musulunci za ka samu da Allah da manzon Allah a kullum su ne a gaba, amma a ɗariƙar Tijjaniya, Tijjani yana gaba da kowa. Sannan a musulunci duk abin da annabi ya zo da shi shine abin da yake mafi alkhairi kuma shine yafi na hannun kowa. Amma a Tijjaniya abin da Shehu Tijjani ya zo da shi ya fi wanda manzon Allah ya zo da shi, ya fi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah da shi. Ya ishi misali, shi Shehu Ɗahiru da ya rasu, aƙidarsa ne kuma aƙidar Shehu Tijjani ne cewa karanta salatul fati so ɗaya yana daidai da karanta alƙur'ani so 6,000. Wannan ita ce aƙidar Shehu Tijjani, wannan ita ce aƙidar Ɗahiru Bauchi, wannan ita ce aƙidar da duk wani ɗan ɗariƙa yake a kai. Kuma wannan ya nuna cewa ashe Tijjaniya daban, musulunci daban, domin a musulunci babu abin da ya kai darajar Ƙur'ani balantane ma ya fi shi. Amma a Tijjaniya suna da abin da ya fi alƙur'ani ba ma so ɗaya ba, ba ma so biyu ba, har sama da 6,000. Wannan kuma shi shehin ya sha faɗe, yana raye ma ya buga misali da salatul fati da alƙur'ani, ya ce salatul fati kwalbar turare ne, amma ƙur'ani durom ɗin ruwa. Kwalbar turare ƙarama amma ta fi durom ɗin ruwa ƙima da daraja da tsada. Ya ce to wannan shine ƙur'ani yawa kawai yake da shi, amma salatul fati ta fi falala, ta fi albarka. Ya faɗi wannan, wanda kuma aƙida ta, bari in ƙarasa aƙida ta da aƙidar waɗannan malaman da suka fito suka yi ta'aziyya, duk sun yarda cewa mai wannan aƙidar kafiri ne, ba musulmi ba ne, kuma wannan aƙidar ba musulunci ba ne. Da haka idan ya tabbata cewa Da ni da su aƙidar mu kenan, wanda duk ya yadda akwai abin da ya fi Alƙur'ani, wanda wannan dattijon da ya rasu ya yadda cewa Salatul Fatihin ta fi Alƙur'ani. To meye dalilin da zaka roƙa mai gafara bayan ka san cewa ya mutu yana da aƙidar yana ganin wani abu ya fi Alƙur'ani, wanda wannan kuma kafirci ne?
Amma Albayan, wace ƙofa ce guda ɗaya da ake shiga musulunci wadda kake ganin su ba su buɗe ta ba?
Malam Shazali, wato musulunci, wato Malam Shazali, yadda ake shiga kuma akwai yadda ake fita. Yana da hanyoyin shiga, yana da hanyoyin fita.
To,
To ko da mutum ya shigo, ana shigo musulunci ne ta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. To idan ka shigo musuluncin nan yana da shurutu, yana da nawaqidu. Ka fahimta ko? Yana kuma da wato ainihin fada'il, yana da abu sharuɗa, yana da abubuwan da suke warware shi. Don haka idan mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da suke warware musulunci, suke warware wannan hanyar da ya shigo, to koda yana sallah, koda yana azumi, koda yana karatun Alkur'ani, za a kira shi kafiri, za a kira shi mushriki, saboda ya warware ɗaya daga cikin rukunanta.
amma misali, Malam Albayan, mutanen da ba sa tare da ra'ayinku ko aƙidarku, me yasa kuke saurin kafirta mutum kuma ku fitar da shi daga musulunci?
Na'am.
Haka wasu suke zargi, ban sani ba ko kai ma ma irin wannan zargi musamman a shafukan sada zumunta na zamani.
Wallahi mutane suna yi min, ina daga cikin wanda ana ganin ina yawan fitar da mutane.
To me yasa?
To amma matsalar shi, wanda mu fitar da shi muna kawo dalili. Wala ba da ka muke fitarwa ba. Yanzu akar maka Allah baka tambaye ni hujjojin ba, saboda kila masu kallo ko kuma waɗanda suke ma 'yan izala ne za su tambaye ni meye hujjoji na.
To me hujjojinka da kake fidda mutane?
Na ce yawa da nake fitar da mutane kuma ba ma nema musu ga muke abin nan. Yanzu na baka misali na abu guda da wannan marigayin ya tafi akai, shine yana da aƙidar cewa Salatul Fati ya fi Alƙur'ani. Allah ya faɗa a cikin Suratul Tauba. Allah ya ce ma kana lin nabiyyi walladina amanu ay yastaghfiru lil mushrikina. Allah ya ce bai dace ga annabi ba da waɗanda suke da imani bayan annabi. Allah ya ce bai dace ba ay yastaghfiru lil mushrikina, su riƙa roƙa wa mushrikai gafara. Sai ya ce walau kanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Koda suna da kusanci da su, koda suna da alaka da su, koda suna da zumunci da su, in dai ya tabbata cewa sun mutu akan abin da suke gani cewa ya fi Alqur'ani, akan abin da shirka ne, wanda dukkaninmu da waɗannan malaman namu mun daɗe muna cewa wannan abin shirka ne, kafirci ne. In dai ya tabbata haka, Allah ce to bai dace ba su mutu, su kwanta su mutu, mu roƙa musu gafarar Allah, mu roƙa musu wato ainihin rahamar Allah. Kaga ashe wannan idan mun faɗi wannan muna da dalili kuma muna da hujja a nassi na Alƙur'ani, wanda an samu wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah, Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaifansa sun rasu akan shirka da kafirci da bid'a, ya ce zai riƙa roƙa musu gafara ba don komai ba saboda ai ya gani a Ƙur'ani Allah yana Annabi Ibrahim yana roƙa wa babansa gafara. Bayan wannan sahabi ya yi wannan magana sai Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya ce to bai dace ga annabi ba da wanda suka yi imani su riƙa roƙawan mushrikai gafara. Ni na tabbatar duk waɗanda suka yi ta'aziyya nan daga cikin malaman izala, wallahi a gurin su Malam Ɗahiru Bauchi mushriki ne. A gurin su yayi shirka, ya kafirce wa Allah dan yana da aƙidar abin da ya fi Alƙur'ani, yana da da'awar, amma duk da haka kuma suka fito suka wato ainihin roƙa masa gafara. Wannan roƙa masa gafaran shi karan kansu akwai barazana a aƙidar su da imanin su. In dai abin da suka faɗa a kan shi, ina zuwa Malam Shazili, in dai abin da suka faɗa a kan shi yana raye, su ce mai mushriki, su ce mai kafiri, su kafirta shi, wanda dukkaninsu suna da kasusuwa wanda suka kafirta shi, suka nuna arne ne ba musulmi ba ne, ya yi bid'a, yana kan bid'a kafira, kuma sun sani a rubuce a littattafan aƙida na Ahlus Sunna wal Jama'a, in dai shugaba ne daga cikin shugabanni na bid'a, idan ya mutu ba a yi masa ta'aziyya, domin yi masa ta'aziyya zai ɗaukaka darajarsa ne. To wallahi wannan abin yana nuna naƙasu ne a imaninsu da kuma abin tuhuma. Allah ya datar da mu. Na'am.
Wato kana nufin layin da suka ɗora ku ne shine kuke ganin su sun kauce, ku ba za ku iya kaucewa ba ko yaya?
Eh, layin da suka ɗora mu ne a kai, wanda a kan shi suka ɗora mu kuma a kan shi su ma suke, ba mu san wanne irin abu ya same su ba a daidai wannan gabar, sai muka ga sun kauce. To kuma tunda Allah bai ɗora mana ba mu bi wani akan ɓata, wannan yasa sai mu bar su, kila suna da hujjar da za su gaya wa Allah, mu ko za mu tsaya a kai. Yanzu Malam Shazali, bari in karanta mana wata gaba kaji. Imamu Ahmad Yana daga cikin abun koyin mu Ahlus sunna cikin mazahib shugabannin nan na mazahibul arba'a, na mazhabobin nan guda huɗu. Imamu Ahmad yana daga ciki. Idan aka samu kasurgumin dan bid'a mai kira zuwa ga bid'a, idan aka samu irinsu sun mutu, a aqidar Imamu Ahlus sunna wal jama'a, Imamu Ahmad, shine farin ciki ake nunawa da jin daɗi. Ka san me dalili?
A'a.
Saboda abin da yake yaɗawa na shirka da bid'a to yanzu zai tsaya. Kuma wasu za su
Yanzu kai farin ciki kai yanzu farin ciki kake da mutuwar Shehu?
Gashi nan magana tana nan a cikin Tabaqatul Hanabila mujalladi na ɗaya shafi na 180. Tabaqatul Hanabila mujalladi na ɗaya shafi na 182. Imamu Ahmad yake cewa alhamdulillahi alladhi araha ummata Muhammadin min bashirin. Yake cewa godiya ta tabbata ga Allah da ya hutar da al'ummar manzon Allah daga wata katon mushriki da ake cewa bishirin. Wani dan bid'a ne wanda shi ma musulunci cikin musulunci yake, yana da awar shi musulunci musulmi ne, amma da ya mutu Imamu Ahmad tunda ya rayu akan bid'a, Imamu Ahmad ya ce mun gode wa Allah da ya hutar da al'ummar manzon Allah da mutuwar katon dan bid'a. Da haka in dan bid'a ya mutu kato wanda yake shugaba umda, to murna ake. Shi sa kaga mu gaskiya magana, na ji kana so ka tambaya, ba mu daga cikin masu bakin ciki ba.
To me yasa?
Mu farin ciki muke. Da dalili shine muna ganin wata barna, wani shugaba daga cikin shugabanni masu yaɗa bid'a, masu yaɗa shirka da kafirci, masu yaɗa cewa kowa Allah ne, masu yaɗa cewa akwai abin da ya fi Qur'ani, muna ganin ya kwanta dama ya mutu. To alhamdulillahi mutuwar shi yana nuna ɗaukakar sunna ne da kuma ci gaban sunna.
Amma misali akwai tambayoyi guda biyu a haɗe ana. Bakinsa baka ji ya ce komai Allah ba, ko kana da hujja da inda ka ji ya faɗa? Sannan a tambaya ta biyu shine a idan ka ce kana murna da mutuwarsa, haka yana nuna cewa duk lokacin da malamanku suka mutu babu laifi idan waɗanda kuke da saɓanin ra'ayi sun yi makamancin murnar da kuke yau da nasu malaman suka riga mu gidan gaskiya.
To bari in fara amsa wannan tambayar ta biyun.
To.
Wato wannan muryar da muka yi, kana ji ko? Na farko gashi na karanta maka Imam Ahmad dai shine magabacin mu, ya taɓa yi kuma ana yi.
Haka. Mm.
Na biyu, idan da akwai laifi idan wani ya mutu an yi murna, to da ya kamata a fara ganin laifin su 'yan ɗariƙa ne, kuma za a fara ganin laifin tun daga kan shi Shehu Ɗahiru Bauchin. Kowa ya san kowa ya san lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rasu cewa ike yi Gumi gunguman wutar jahannama ya mutu.
Da da aka yi me?
Muna da bidiyoyi ga sunan. Ba irin maganar da bai faɗa ba akan Malam Abubakar Mahmud Gumi cewa ɗan wuta ne. Ba maganar da bai faɗa ba akan cewa Malam Abubakar Gumi ya karantar da wato ainihin ta'addanci kuma shi ya koyar. Kaga shi ya fara zagin kakanmu Malam Abubakar Mahmud Gumi. Sannan na biyu na biyu sai aka samu daga cikin yaransu waɗanda su ma bayan rasuwar malumanmu kamar Malam Albani da Malam Jafar da ya rasu, an samu wani daga nan a nan Bauchi, ɗalibin Ɗahir Bauchin, da ya fito ya ce sun yi mutuwar kare, sun yi mutuwar suna wutar jahannama.
Ramo gai. Ram. To.
Haka baya bayan nan Malam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi da ya zo ya rasu, sun kuma fitowa sun yi irin waɗannan maganganun a kan shi. Akwai Abul Fasadi ya yi wannan maganganun, akwai Malam Mai Barota Kaduna ya yi irin wannan maganganun. Duka sun tabbatar da cewa malamanmu 'yan wuta ne, suna wutar jahannama, ba su yi shahada ba. Duk da abin da ya bayyana na shahadar da suka yi da abin da ke nuna alamomi na cikawa na kyakkyawar ƙarshe, amma suka ce 'yan wuta ne. Daga cikinsu wani ya faɗa ya ce Shehu Tijjani ya ce man sabbana, wanda duk ya zage mu, walam ya tub, amma bai tuba ba, mata kafiran, ya mutu kafiri. Ya ce to wannan ne dalilin da yasa Dr. Idris ya zama kafiri ne kuma dan wuta ne. Ya faɗi wannan a ran da Dr. Idris ya rasu. To idan yana wannan aƙidarsa ce yasa ya fito ya faɗa, mu ma aƙidar mu ce Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce idan ɗan bid'a ya mutu godiya ake ga Allah, a nuna farin ciki cewa bid'a ta mutu. Don haka in mun yi wannan mun, amma mu ba za mu ce fa yana wuta ba, dan a aƙidar mu ta hana ka tabbatarwa da mutum wuta.
Amma
Allah da manzon Allah suke kiran wani su ce dan wuta ne ko dan aljanna, amma dai kam mu mun yi farin ciki da mutuwarsa.
Amma Albayan, idan ka faɗa ka sai a ce maganar suna da ka faɗa da kuma littattafan ku kun ajiye su a gefe. Wannan ba kun yi ne da sunan sunna da littattafai ba, a'a, kun yi ne saboda ramuwar gayya, kamar yadda ka lazabta wasu mutane da ka ce ɗaliban wannan malami, ba shi ba, ba 'ya'yansa ba, sun zo suna yin murna da mutuwar shehunai ko malamanku.
Eh, abin da mu muka yi, mu mun yi murna ne saboda murnar ya tabbata a aƙidar mu kamar yadda muka karanta gashi.
Murnar abu ne da ya tabbata a cikin aƙidar mu ta Ahlus sunna wal jama'a. Idan wani babban dan bid'a ya rasu, ya halatta kai nuna farin ciki, ka nuna murnarka. Wannan muna da shi a littafi. Sannan kuma mu ba mun yi dan ramuwar abin da aka yi mana ba ne akan malamanmu. Don su abin da suka faɗa akan malamanmu cewa qat'an ɗan wuta ne. Mu ko ba mu yanke mun ce dan wuta ba ne, kuma ba za mu taɓa faɗan haka ba. Kuma duk ahalin sunan da ya faɗa haka yayi kuskure. Amma dai muna farin ciki da mutuwar su domin sunna ta huta kuma bid'a ta mutu.
Ka zargi malaman ku da suka ɗora ku a wannan layi cewa sun ci amanar sunna da kuma koyarwar ahalus sunna kan ta'aziyya da suka miƙa ga iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuma ka ce ku layin da suka ɗora ku suna kai kuna kai ba za ku kauce ba.
Wannan gaskiya ne.
Kana nufin kenan ko da kuna hango ba daidai ba kuma suka ce ku yi nan gurin, su suna ganin sun gane daidai suka kauce, ku kenan ba za ku kauce ba, ko me kake nufi?
Na'am. Eh, to abu na farko, kamar yadda na gaya maka, lalle daga cikin abin da suka koyar da mu wato ainihin shine tsayuwa akan gaskiya, ba dubi da wato ainihin shugabanka ko wani ba. Ita gaskiyar karan kanta akan haka suka dora mu. Wannan yasa duk girman mutum in yayi wani abu na da ba gaskiya ba, she mu bar masa kayansa mu tafi akan abin da yake shine gaskiya kuma shine abin da yake rubuce a cikin littattafai. To ba yadda za a yi mu watsar da maganganun malamai magabata mu karɓi nasu. Duk yadda suke da girma da kima yau, to malamanmu magabata sun fi su daraja da kima da mutunci a gurinmu. Saboda me? Saboda zamaninsu ma ya fi wannan zamanin albarka. Wannan shine. Sannan duk wani malami da ya fito ita aziya, to ya sani fa duniya tana kallon sa. Shi ne ya ce da wannan mutumin kafiri a baya, shi ya ce mai mushriki, shi ya ce mai arne, shi ya ce mai dan wuta. Yau kuma ya kwanta ya mutu, ka ce Allah ya ji kansa. Dama Allah yana gafara ga kafiri? Dama Allah yana rahama ga mushriki? Dama Allah yana yin jin kai ga arne? Wannan abin tambaya ne da ya kamata su fito su amsa wa mutane. Su suka karantar da wannan kuma suka karantar da mu cewa masu waɗannan aƙidun kafirci ne. Idan akwai wanda za ka yi mai uzuri ba kafiri ba, to sai dai cikin mabiya wanda bai san haƙiƙanin me ake koyarwa ba. Amma wanda har ta kai shi mai yin kira ne akan bid'ar, to wannan bai da uzuri a gurin Allah, kuma bai da uzurin da ba za mu kafurta shi akan abin da yi ba. Wannan shine, Malam Shazili.
Yanzu kana nufin kenan ko da malaman ku kuna ganin sun yi abu ko da kuskure ne, ku dai ba za ku kauce ba? Baka ba ni wannan amsar ba.
Eh, in sun yi abin da yake kuskure ne za mu bar su mana, shine ai.
To.
Eh, kuma shine abin da muka yi a daidai wannan gabar, kuma wannan ba shi ba ne na farko, kuma wannan ba shi ke nuna ba mu tare da su ba. A'a, za mu bar musu batan su da karkatar su, kuma za mu bi abin da yake shine daidai. Kuma abin da muke roƙon Allah, Malam Shazili, idan wani suka samu, muna roƙon Allah ya dawo da su daidai.
Na.
Muna roƙon Allah mu kuma kila yanzu akwai ƙuruciya ya sa ba mu iya zamewar ba, to muna roƙon Allah ya tabbatar da mu har ƙarshen rayuwarmu. Dan yana daga cikin abin da yake da ban tsoro shine athabat, rashin tabbatuwa akan abin da mutum yake akai. Wannan ba abin ƙaramin tsoro ba ne. Zaka rayu kana karantar da sunna, amma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma mutum ya zo mai koma wani abu. Ana yin ta'aziyya irin wannan da ka tabbatar cewa mushriki ne, amma ta'aziyya ta bashi haƙuri ba ta roƙa mai gafara ba, irin ta'aziyyar da Sheikh Sani Yahaya Jingir yi, Allah ya saka mai da alkhairi.
To wace iri ya ce akwai bambanci?
A suna da bambanci, amma duk
To yaya bambance bambancen?
ɗalibin ilimi zai fahimci haka da ɗalibi na aƙida. Idan wanda kake da yaƙinin ɗan bida'a ne babba, to idan ya rasu in zaka roƙa mai gafara zaka yi mai ta'aziyya ƴan uwansa, to ba gafarar Allah ake roƙa mai ba. Kana yin ta'aziyya sigar bayar da haƙuri wa ƴaƴansa da ƴan uwansa da masoyansa.
To.
Wannan kuma hatta kafiri wanda yake ba musulmi ba, bai ma taɓa jin ƙanshin musulunci ba, shi ma ya halatta ka mai ta'aziyya ba tare da ka mai addu'a Allah ya ji mamacinsa ba. Shi yasa sai ka ce Allah ya baku haƙuri, Allah ya hankurtar da ku. To.
Wanda yake ba musulmi ba
Mm.
da wanda yake musulmi ko ma kuka da saɓanin ra'ayi kuna ganin fahimtarsa ba daidai ba, in dai suka mutu irin ta'aziyya ɗaya kuke musu ko kuma kai ne yau ka fara?
Mm.
Idan iri ɗaya ne me yasa kuke musu iri ɗaya?
A'a, eh, dalili shine wato shi wancan ba musulmi ba ne, amma wannan kuma yana cikin musulmai, amma ya aikata irin aikin wancan da ke wajen musulunci. Sai ya zama yanzu a ɓanga abin da ya shafi hukunci, duk hukuncinsu ɗaya, yadda wancan yake mushiriki kafiri arne haka, sai dai amma wannan yana raye da awar musulunci.
Duk da cewa ba musulmin ba ne, saboda ya aikata ɗaya daga cikin abubuwan da suke fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. To wannan yasa idan an zo yi musu ta'aziyya, za a yi musu ta'aziyya ne iri ɗaya, dan kamar wa da ƙani ne. Dan da kafirci da shirka dama sa'annin juna ne. Da haka ta'aziyya iri ɗaya za ka yi musu. Wanda duk kake da yaƙinin abin da ya mutu akai shirka ne, kafirci ne, to in ya mutu ba za ka roƙi Allah ya gafarta mai ba, domin Allah bai gafarta wa kafiri, Allah bai gafarta wa mushriki, Allah bai gafarta wa mutumin da yake arne.
Amma misali, Malam Usman, ban sani ba ko kana iya fahimtar abubuwan da kake gaya al'umma yanzu. Ka haɗa abubuwa guda biyu, wannan musulmi ne ɗan uwanka, wannan kuma kuna da bambancin addini, duk ka sa su a guri guda. Me hakan yake nufi kenan? Ta tabbata ka ce a baya idan kun kafirta mutum ba kwa kai shi wuta, yanzu me kake ina kake neman kai su?
Eh, abin da nake so ka gane yanzu, Abdullahi ibn Salul shine shugaban munafukai gaba ɗaya na duk duniya. Kuma duk duniya ba a yi mutumin da ya cutar da Muhammadin Rasulullahi irinsa ba. Ka gane? Amma yana tare da musulmi, kuma yana cikin musulmi, kuma ya ce ya yi imani. Amma Allah ya yarda da imaninsa? Allah bai yarda da imaninsa ba. Allah ya faɗa ya ce irin Abdullahi bin Salul da shi da ƴan ire-irensa, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai Allah ya ce wa ma hum bimu'minina. Suna cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani ranar alkiyama, amma Allah ya ce ba su yi imani ba. Ba duk mutumin da ya faɗi cewa shi musulmi ba ne ya zama musulmin. Ka fahimci wannan. Akwai wanda faɗa ne yayi, amma aikinsa irin na waɗancan kafiran da su ba su ma shigo ba ne.
Na'am.
Ka fahimci wannan gabar da kyau. Wannan yasa Abdullahi bin Salul da ya kwanta ya mutu, Allah ya hana manzon Allah kai ya roƙa mai gafara, kai ya mai sallah. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Allah ya ce innahum kafaru billahi. Amma kaga a lokacin kafin ya rasu yana tare da annabi kuma yana tare da musulmi. Amma gashi Allah ya ce manzo Allah kai ya mai sallah, kar ya mai addu'a. Sannan Allah ya ce innahum kafaru billahi, lallai su sun kafirce wa Allah. Duka shine matsalar mutum ko yana cikin ku in ya aikata wani aiki da aikin kafirci ne, kamar yadda na baka misali a baya.
Me yasa kuke fakewa me yasa kuke fakewa da bid'a, kuna bid'antar da mutane da kuke da bambancin ra'ayi, kuna fitar da su daga addini, ku kafirta su?
Eh, ina jin ka yanzu.
Sai a ce menene abin da kuke a matsayin hujjar da kuke aiki da ita har kake irin wannan da'awar cewa wanda kuke addini guda saboda bambancin fahimta kana ganin ya wani abu ba daidai ba, haka zai sa ka kafirta shi? Da me kai da me ka kafa me hujjar da kake aiki da ita?
Eh, wannan Da ka ce mu Izala, sai in gaya maka asalin dama dalilin kafa ita ƙungiyar Izala.
Mm.
Wato a lokacin ko da Izala ta zo, wasu zaka ga suna faɗan wannan ba wai musulunci ne ba a yi ba. Ba Qur'ani ko hadisai ko fiqhu ne ba a karantawa ba. Amma aƙida ce ba a karatunta, sai ya zama ga mutane suna karatu amma babu aƙida, ita kuma aƙida ita ce musulunci. Sai ya zama Izala daga cikin primary assignment ɗinta da ta ɗaukar makanta shine karatun tauhidi, bayani akan aƙida. Da na daga karatun aƙida da tauhidi ne ake gane waye musulmi, waye kuma yake tare da musulmai amma ba musulmi ba ne. Sai zama wannan shine asalin abin da Izala ta sa a gaba. Shi yasa Malam Abubakar Mahmud Gumi za ka ga yayi karatun, ya rubuta littafin Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, wanda shine littafi na farko da ya fara tada hazo. Lokacin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta wannan littafi, bai ma karantar da shi ba. Ɗalibinsa Ismail Idris ya ɗauka ya fara karantawa. A lokacin malam yana aikin haji, kafin ya dawo Najeriya kamar ayyaki, saboda ya fito da abubuwa na aƙida wanda in dai da wannan ma'aunin ne ana ganin da yawan ƙasar gaba ɗaya, da yawan malamai sun fita musulunci ko ba ma musulmi ba ne. Da haka in kana maganar kafurtawa, sai mu ce Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara bayani na aƙida, wannan bayanin ya nuna da yawan mutane ba musulmi ba ne. Sannan akan haka duk malaman mu suke kai.
To amma aƙidar taku ba za a ce ta yi yawa ba tunda kai da kanka ka amsa cewa kafin ku zo ana musulunci. Me yasa daga zuwan aƙidar taku kuma za ta kawo wani sauyi gagarumi haka kawai? Kenan kuna nufin na baya da suka gabace ku ba daidai suka yi ba sai wani aƙidar taku?
Eh, abin da dama muke a kai shine, wato duk abin da yake ya faru a baya ko ake yi a baya kafin zuwan Izala, kowa ya sani aƙidar Tijjaniya ta baje kolinta, aƙidar Ƙadiriya ta baje kolinta, ga kuma ma waɗanda suke 'yan gargajiya ne su ba su da wani ɓangare, sai ya zama karatun tauhidi da aƙida wato yana cikin abin da ba a ba wa muhimmanci ba. Sai ka ga yanzu shi yasa duk inda ka ga boka, na baka wannan assignment ɗin Malam Shazili, Duk inda ka ga boka za ka samu ba cikin 'yan izala yake ba. Ka san dalili?
Ne dalili?
Dalili shine saboda dama ita izala daga cikin wanda take yaƙa, take faɗa da shi, take fitarwa a musulunci na farko shine boka. To sai ya zama da cewa tunda wannan shine assignment ɗin izala na farko, ya haƙƙar tauhidi da shirka da waye, sai ya zama duk inda za ka ga boka ko dai a ɗariƙar Tijjaniya ko a ɗariƙar Ƙadiriya, saboda mu da ma a izala ba mu yadda boka musulmi ba ne, ba mu yadda boka malami ba ne. Amma da yawan malaman nan na ɗariƙa da ko bokayen nan zaka samu a ɗariƙar Ƙadiriya ko Tijjaniya ma malamai ake kiransu. Mu ko malam daban, boka daban.
Baka amsa min tambaya ta magabata kafin zuwan izala, su kuna ganin duk ba su daidai ba ne tunda
Wannan shi nake fassara maka, in dai suna ɗaukar boka a matsayin malami bayan yana sihiri, yana aiki da aljanu, yana kaza yana kaza, amma ana ɗaukar shi malami musulmi bayan annabi ya ce man ataka hinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala muhammadin. Kaga wannan hadisi ne, amma bayani yake akan aqida a lokacin da an watsi da shi, mutane a baya ba su amfani da shi. Mutum zai zo yana ba da maganin arziki, yana ba da maganin talauci, yana ba da maganin tunkuɗe musiba da bala'i, wanda wannan aikin Allah ne kuma ana kiran shi malami. Duk wannan duk aƙidar da kuma al'ummar da suke akan wannan a baya tabbas ba akan musulunci suke ba, wani abu ne daban. Sannan daga ciki misali a kafin zuwan izala waɗannan shehunan, shi Shehu Ɗahiri Bauchi yana cikin wanda har sujada ana yi masa, muna da kasa ɗin bidiyon yanzu haka ina da shi a wayata, in kana buƙata zan tura maka.
Amma ba shi ya ce a yi masa ba, kuma kai baka ga lokacin da aka yi a gabansa bai tsawatar ba.
Wannan yin sujadar shi ma nau'i ne na kafirci. Allah kaɗai ake wa sujada, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da haka yin sujada ma wani shehi daga ci wannan kafirci ne, kuma ana yi ma shehunan nan a baya. Shi ma wannan yana daga cikin wanda ake yi musu, muna da bidiyon. Wannan kafirci ne, in mun faɗa sai a ce mun kafurta mai sallah.
A Malam Usman,
Da haka aikin da izala ta zo ta tsarkake mutane daga waɗannan abubuwan.
ya kamata tun da shi wannan bawan Allah ya riga mu gidan gaskiya, ba za a ce ka riƙa tausasa harshenka akan abin da za ka faɗa wanda ya dangance shi.
A'a, ni ina tausasa harshe na, amma duk abin da na san in yau an kai ni kila hukumar shari'a ko kuma an kai ni jami'an tsaro, ina faɗan abin da in an kama ni an ɗaure ni zan iya ɗauko bidiyo ko audio in nuna ne a matsayin evidence. Yanzu na ce ana yi mai sujada, ina da bidiyo. In za a ɗaure ni daga nan har lahira zan nuna bidiyon.
To, a
Na ce yana da aƙidar salatul fati ta fi alƙur'ani, ina da bidiyon. Da haka abubuwan da duk zan faɗa a kan shi, wallahi zan faɗa abin da ya faɗa ne yana a kai kafin ya bar duniya.
Amma ba lokaci ne na fasahar ƙirƙirarriyar fasaha ta AI ba, wasu ba za wanda suke yake da saɓanin ra'ayi da su, kana ganin ba za su iya sabunta ko su haɗa bidiyo ba?
Ai duk da haka su jami'an tsaro ko ita gwamnati suna da hanyar tantancewa su gane wannan fasahar zamani ne ko wannan haƙiƙanin shi ne. Sannan ɗazu ka faɗi wata magana, bari in ƙara narka maka aiki da masu saurare. Ɗazu ka faɗi wata magana cewa shi babban shehi ya yi shekaru masu tarin yawa kuma ya hidimta wa addini. To bari in baka wani assignment. Lokacin da Malam Jafar ya rasu, Allah ya gafarta masa. Daga cikin abin da duniya ta ƙaru da shi sai aka riƙa fitar da kasusuwan Malam Jafar. Sannan da Malam Albani ya rasu aka riƙa fitar da kasusuwan, sai ya zama kana sauraron karatuttukansu da wa'azunsu kai ka ce suna raye ba su mutu ba. Haka da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen shi ya rasu, da irin su Ahmad Bamba duk da suka rasu sai ya zama karatunsu ana tasawa a kafafen yada labarai. Amma na baka assignment yau, daga rasuwar Shehu Dahiru Bauchi zuwa yau ka je ka kalla su waye ma suke iya ɗauko karatun nashi su nuna. A yau malamanmu da suka bar duniya a yau ɗin nan da nake ma wannan maganar, suna da wato ainihin suna da maganganun da yau duk abin da ya taso a Najeriya sai ka ji an ce a kunna Malam Albani, a kunna Malam Jafar, amma babu wata fatawa yanzu da za ta sato a Najeriya wai a ce a kunna maganar Shehu Dahiru Bauchi shi zai warware wannan fatawar, babu ita. Dan ka gane ba addini ya hidimtawa ba.
Ko dai kai baka san ko dai kai baka santa ba, baka je kanta ba, waɗancan tunda malamanka ne nasa kafa nema.
Wannan tambayar matsalolin da yawa, ga matsalolin da yawa suna tasowa da yawa, sai ka ji kawai Albani yana magana kai ka ɗauka yana raye ne. Ka taɓa jin na Shehu Ɗahiru haka?
Ba sai da Albani ba sai da Albani da Sheikh Jafar suka rasu sannan ake dawo da karatuttukansa ba, kamar yadda ka faɗa, shi ma ai jiya ya rasu, muna yau, sai ka jira mu ga me gobe za ta yi.
Ai To shikenan, da ni da kai mu jira da gobe da jibi, na ma ƙara har da jibi da gata, mu ga me za ta yi.
Da kai da masu sauraro za ku jira. To a Malam Usman, mu je ga wani abu wanda ake ganin nan gaba zai iya zamewa musulunci a Najeriya ɗan zani.
Na'am.
Kamar ire-iren ku ne matasan malamai wanda suke tasowa, kuma su ne za su maye gurbin wanda kuke iya gani a gaba.
Na'am.
Da ku daga ɓangaren Izala da wanda suke ɓangaren Tijjaniya da Ƙadiriya da ko'ina.
Na'am.
Yau an kai gabar da dukkan ku kuna hawa mumbura da kuma kafafen sada zumunta na zamani, kuna cacar baki, kuna sukan kalamai, kuna faɗan maganganu da wasu suke ganin sun kauce ko da a koyarwa addini ko kuma hankali ya ɗauka. Yau ku ne manyan wanda za ku zama malamai a gobe, tun yanzu kun ɗoro akan wannan.
Mm.
Yaya kenan gaban za ta iya kasancewa idan aka ce ku ne kuka karɓi jagorancin wannan hidima ta addini?
To Malam Shazili, na ji daɗin wannan tambayar taka, kuma bari in yi wata gaba, in yi magana akan wata gaba da na so yin bidiyo akan ta na musamman. To zai tafi bidiyon akan wato ainihin wannan gidan rediyo, wannan gidan TV naka. A na ga wani attajiri ne, ban sani ba, da iwa Malam Baffa Hotoro wai barazana, ya ba shi awa 48 ya fito ya janye kalamansa wanda i akan Shehu Ɗahir Bauchi. To wannan bawan Allah ya sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya ce zai buɗe wannan kafar ta kama Baffa Hotoro, wallahi tallahi akwai aiki da zai taso a Najeriya nan wanda ba wanda zai iya tare shi. Domin abu na farko, hukumar dai Najeriya, hukumar 'yan sanda ko DSS ko gwamnati, ba ta zo ba ne don kare Shehu Ɗahiru Bauchi, ta zo ne don kare 'yan Najeriya baki ɗaya. Da haka mun sa ido, muna nan muna jira mu ga wani matsiyaci da zai kama Baffa Hotoro. Sannan na biyu shine ba Baffa Hotoro ba ne ya fara, ko suna nufin Ɗahiru Bauchi ne kaɗai malami. Da Dr. Idris Abdulaziz ya rasu, ba irin zagin da Abul Fatahi bai mai ba, ba irin zagin da bai wa Malam Jafar da Albani ba, mu ba mu kai shi ƙara ba. Ya ce malamanmu suna wuta, su ya tsine musu. Shi kanshi Ɗahiru Bauchi in za a buɗe wannan kafar, wallahi sai an dan da Gumi ya rasu ba irin zagin da bai wa Gumi ba, kuma duk ƙasar na bidiyo na nan. Mu muna da arziki, muna cikin gwamnati, muna da kowan da za mu iya kama Abul Fatahi, za mu iya kama duk waɗanda suka yi zage-zagen nan, amma ba mu yi ba saboda mun san dama akwai ranar da ramuwa za ta zo, kuma ramuwan nan ba za ta yi kyau ba. To dan me lokacin da aka yi muku, ku aka yi mana, ku ba ku san mun ji zafi ba, ba ku iya hana yaran nan ba, sai yau dan Baffa Hotoro ya fito ya ce wane wane mutumin banza ne, kuma sai a ce za a kama shi? Wallahi tallahi malam, idan suka buɗe wannan kafar, to kaga kamar yadda kace mu matasan nan sun buɗe kafar da nan da shekara 50 ba za a iya rufe ta ba.
Ai ku kuka buɗe ta suka ce.
Wallahi.
Ku kuka buɗe kafar suka ce.
Eh? Ai ba mu muka fara ba, su suka fara.
To yanzu ramuwa ko kuke kenan?
Kafin su yi wannan ba aikin mu ba ne ko ba ɗabi'ar mu ba ne. Kowa ya sani malaman su suna rasuwa a ƙasar nan, amma me muka faɗa a kansu? Babu. Amma daga lokacin da namu ya rasu suka nuna farin cikin su da jin daɗin su, suka riƙa kai malaman mu wuta. Daga lokacin suka buɗe wannan kafar, kuma duk ɗariƙa ba wanda ya iya fitowa ya taka ma yaran nan birki ya ce ku bari fa nan gaba fa ba za ta yi kyau ba. Ba wanda ya hana su. Sai yau wai wani ya ce wai dan yana kila yana da arziki ne ko wani mukami ne da shi, ya ce wai ya ba wai Baffa Hotoro awa 48. To muna nan muna jira in ya gama da Baffa Hotoro ya sani akwai Baffa Hotoro a Abuja, akwai Baffa Hotoro a Bauchi, akwai Baffa Hotoro a Kano, ko ina muna nan daban-daban. Kuma billahi allazi abin da Baffa Hotoro ya faɗa ma bai faɗi komai ba.
Wato ta tabbata kenan idan ɗayan ku yayi, wasu suna ganin yayi ba daidai ba, sai ku haɗe gaba ɗaya ku ce sai dai a kama ku. Wannan ba barazana kuke so ku yi wa jami'an tsaro saboda ku nuna cewa kuna da yawa ba, kada su yi aiki ko su yi abin da ya dace?
Dama kowa ya san suwaye Ahlus sunna, kuma ya san mu masu yawa ne. Amma abin da muke so ka gane, mu ba ma mu gamsu ma Baffa Hotoro yayi kuskure ba. Idan kuma kuskure yayi, to muna son mu gaya musu cewa ba shi ya fara yi ba. Idan an kama Baffa Hotoro, in adalci za a yi, ana so matsalar ta kare, to a kama Abul Fatahi Sani Attijani, a kama Nasiru Ado Musa, a kama Junaidu, da duk waɗanda aka san sun faɗi sun yi ɓatanci akan malamai, sawa'un na izala ne ko na ɗariƙa, to sai a haɗu a yi gyara. Amma in a kama Baffa Hotoro saboda Ɗahir Bauchi ne kaɗai malami, a ƙyala waɗancan da suka ci karansu babu baka akan Jafar da Albani da Malam Abdulaziz, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, jami'an tsaro su sani in suka yi wannan, idan da sunan jami'an tsaro ne ko gwamnati in ta yi wannan da sunan gwamnati, To wallahi bata shirya zaman lafiya a Najeriya ba.
Dama ka ce wani aiki, to sai a ce wani aiki ne kenan. Za ta
Eh, aiki ne ya same su. In sun kama wannan yau, gobe za su je su kamo wannan. In sun gama da wannan za su je su ɗauko wannan. Kaga aiki ya taru musu.
Ya kamata kalamanka su riƙa bibiyar zaman lafiya da kuma bin doka da oda.
Ai baka sani ba, Malam Shazuli. Ai mu mun fi kowa son zaman lafiya. Yanzu mu lokacin da aka zagi Dr. Idris, aka ci mutuncin shi, aka ce yana wuta, abin ya mana zafi, ko binne shi ba mu yi ba. Amma akwai wanda muka taɓa? Akwai wanda muce za mu kama? Mu ba ma yi, ai mu muke da tarihin zaman lafiya. Amma su kuwa mutum nawa suka kashe mana? Masallaci nawa suka ƙona namu? Makaranta nawa suka ƙona tamu? Ai mu ke son zaman lafiya. Muna faɗan wannan ne don jami'an tsaro su sani cewa wannan kafar in an buɗe ta, to ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. Wannan shine kawai.
In an yi magana sai ka ce ku ba ramuwa kuke ba, kuma sai ka lissafo wasu ka ce an muku ramuwa ce dai kawai.
Ba mu raba ba, Malam Shazili.
To.
Domin abin da na gaya maka bara, abin da yasa na ce ba ramuwa ba ce. Mu ba cewa suka yi malamanmu suna wuta. ‘Yan wuta ne, sun yi mutuwar jaki, gumi a ce gunguman ma wutar jahannama ne. Mu ko har yanzu babu wani ahlu suna ko babu hoto da bai faɗa ba, babu wani a cikin mu da ya ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana wutar jahannama. Wallahi ni dai ban faɗa haka ba, kuma babu hoto da na san bai faɗa haka ba, kuma ba za mu faɗa haka ba, saboda mu a aƙidar mu ba ma kai wani wuta irin wannan da tare da ayyanawa ƙararar da suna, saboda mu wannan al'amarin a hannun Allah yake, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu.
Wato dai ku kuna goyon bayan Baffa Hotoro, kuna tare da abin da yi.
Muna tare da Baffa Hotoro 100%, sama ɗari ma.
To muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, sai a yi sallama da masu sauraro, a miƙa saƙo ga masoya.
Ina fatan alkhairi ga masu sauraron mu, a musamman Ahlus sunna wal jama'a mabiyan mu, da kuma dukkan wato ainihin waɗanda ma ba Ahlus sunna ba, waɗanda 'yan bid'a ne, waɗanda aka yi marasuwa, muna ba su hankuri, muna hankurtar da su. Eh, muna ba su haƙuri, kuma wannan haƙuri Allah ya saka shi a cikin zukatansu. Wannan rashi da suka yi, Allah ya ba su haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki ya hankurtar da su. Da haka muna ba wa al'umma da masu sauraron mu duka haƙuri, da wanda ya ji zafi da wanda ya ji ba daɗi, don Allah duka kowa ya yi haƙuri.